Anas dan Malik yake cewa lokacin da manzo Allah shigo Madina, Madina ta haske. Lokacin da Annabi ya bar Madina, Madina ta yi duhu. In ji Anas ibn Malik. Umar ibn Khattab yana daga cikin waɗanda suka shiga ruɗu da damuwa, har ma ba su yadda a ce Annabi ya rasu ba. A lokacin da manzo Allah ya yi wafati, ya zo ya ɗaga takwabi, ya hau mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaga, ya ce duk wanda ya ce manzo Allah ya rasu, wallahi sai na sare wuyansa. Ya hana sahabbai kowa magana. Kuma abin mamaki, kowa ɗin ya yi shiru, bai yi masa magana ba. Da waɗanda suka gamsu an yi rasuwar, da wanda suke cikin ɗimuwa, duka dai an zuba masa ido. Ba wanda ya yaye wa mutane wannan damuwa sai na Abubakar. Shi ne ya samu labarin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi sallama, yana wata unguwa a gidansa, ya zo ya tarar da Umar Ibn al-Khattab yana wannan.